Ya dawo Surun Bai ɗin, shi ahali ne Surun Bai ɗin. Da ya dawo sai ya ga an fita da gawar, makabartan tana kusa da gidansa ne. Sai aka ce ai wane ne ya mutu, sai ce ayya irin kara ɗin nan, sai ya faɗi neman rahama ma wancan ɗin. Wallahi tallahi na rantse da Allah, idan wannan abin bai faru ba kar Allah ya sa in sauka a nan lafiya. Ya ce Allah ya ma wancan rahama ɗan izalan, shi Surun Bai ɗin da ya kwanta bacci sai ga annabi ya zo mishi. Ya ce mutanen da suke kyamata su kyamaci iyayena su ɓata bayin Allah, su kake cewa Allah ya musu rahama, wato su ci mutunci kuma cin mutuncinsu ya zama a banza su tafi aljanna da goyon bayanka. To daman ga wasu irin zabaniya wannan mala'iku annabi yana tafiya da su, sai ce ku kamo min shi. A mafarkin fa zabaniyawa suka bi Sirrin Bai, yana gudu suna gudu, yana gudu suna gudu, da suka kai mai wabta sarkan sai ta taba hannunsa sai ya farka a bacci. 2 na dare kamar yadda yake gaya mana da bakinsa, 2 na dare ya farka, wallahi hannun ya ƙone. Yana nan kuma har yanzu da rai a kwamfan kurgui, wallahi hannun ya shanye ya ƙone. Da ya tashi da daddaren nan 2 na dare ya yi alwala ya dinga salati yana ya Rasulallahi na tuba, ya Rasulallahi na tuba, ya Rasulallahi amin aikin gafara. Ya dinga buga kofan yan uwa aka fito aka dinga karanta salatul fati, har yanzu hannun yana nan ya kambare yana kurgui, ku je ku tambaya. Sirrin Bai yana nan da rai. Eh, saboda annabi ya ce sun mutu ka ce Allah ji kansu, su zage ni, wa'annan su zage ni ka ce Allah ji kansu, ya ce zabaniya ku kamo min shi. Suka bi Sirrin Bai yana gudu. Wallahi wallahi yana nan har yanzu a kurgui a kwamfan. Wannan me yake nuna maka? Annabi bai so kenan ka gaya musu haka. Surun Bai. Eh, kuma na biyu mu ma ba sa gaya mana. Annabi ya ce la tara fadla liman la yara lak, wanda baya ma fatan alkhairi kai ma kakka masa. Ba su bin musalla ba za mu bi su ba, ba su shiga masallacin mu ba za mu shiga nasu ba, ba sa cin yankan mu ba za mu ci nasu ba, ba sa san mu ba ma san su. Shikenan. Ba su cewa Allah ji kanmu ba za mu ce Allah ji kansu ba. Mu ko sun ce Allah ji kanmu mu ba za mu faɗi nasu ba, ba wai dan sai sun gaya mana ba. Tunda mun gane alaƙar su da annabi, wallahi ko sun gaya mana ba za mu gaya musu ba. Dan ka san akwai masu rauni za ce wai dan kara ai suna mana kaza mu ma musu, to ku je ku musu, mu dai ba za mu yi ba. An ce mana kafirai, an ce mana mushrikai, an ce mana yan bidi'a, ba za a bi musalla ba, iyayenmu a taba su, shehunanmu a taba su, annabin da muka fi so a taba shi, a taba iyayensa. Ko misali yanzu ba a nan ramin kura, a nan ramin kura aka ce akwai wanda ya ce in ya zagi annabi, wai an ce wanda ya zagi annabi ana kashe shi. A nan garin fa, a nan garin ya ce yanzu in ya zagi annabin za a kashe shi, a nan garin ku ne fa. Aka ce eh, kuma ya zaga, kuma yana nan, yana nan. To yanzu wannan ya zai mutu ka ce Allah ji kanshi? Yanzu wannan ya wuce ya ce Allahu akbar ka bi shi, me alakar ka da shi? To shi ma jiyowa yayi a wajen magabatansa. Barewa tana gudu ta yi rarrafe, mu magabatanmu da suka nuna mana darajar annabi ba gashi a cikin darajar muke ganin sa ba, su ma mabiyansu haka, shugabanninsu haka suke gaya musu annabin ba kowa ba ne, su ma shine suke ɗoruwa akai. Ai ƙwarya ta bi ƙwarya, kowa yana bin abin da ya yadda da shi ne. In ka yadda da ƙarya ka bi ƙarya, in ka yadda da gaskiya ka bi gaskiya. To mu yanda muke jin annabi, ba wata alaƙa da wani zai taɓa annabi da ta shafa addini da za mu yi alaƙar addini da shi. Mu'amala dai ta duniya, ko Fir'auna ya dawo a kasuwa ɗaya mu haɗu mai kasuwanci, ya siya bani kuɗi na, in siya abin shin bashi kuɗinsa, kasuwanci ne. Amma abin da ya shafi ibada, Lakum dinukum waliya din. Su je su yi nasu aqidar, su bar mu a Tijjaniyar mu. Su je su riƙe nasu shehunan, su bar mu da Shehu Tijjanin mu, su bar mu da Shehu Ibrahim ɗin mu. Su je su kama wani annabin su, su bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine gaskiya. Kuma kowa wa kullun ala shakilati, haka Qur'ani ya ce, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Kuma Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Dan haka mun zo addu'a ina mu ina mu. Yawwa, tun daga Adamu ina mu ina mu har ila qiyami sa'a ina mu ina mu. Saboda haka Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim. Allah ya tabbatar da mu a wannan halka, ya raya mu a ciki, ya matar da mu a ciki, ya tashe mu a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh zalimin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. To wata na barin addu'a mahaifinta na asibiti, Allah ya bashi lafiya, albarkan manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.